Ubangiji mai saman bakwai, Allah mai ƙasan bakwai. Mun roƙi Rabbana kun kuma. Yanzu za ni kiɗin gawa mai gida.
Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Masu mu, yanzu na san kuna nan kun shirya don jin tafiyar wannan labari mai suna Da Abina. Da dama suna tambaya na, amma kuma ba ni da amsa idan ba na zo a wannan fili ba. Abin da za mu iya ce a cikin wannan littafi mai suna Da Abina, masu mu, sai mu kwantar da hankali mu saurare shi. Labari. Wannan mutumin wanda aka ce masa Husaini, bayan ya yi wannan sare-sare na jikin katanga da sauran wasu wuraren da ya ɓata a cikin wannan dare, mutanen da suke nan suka ce, "Ko baka da hankali ne kai? Wannan wurin da ka zo ka yi sare-sare, ka san mai shi?" Sai ya ce, "Da abina." Sai abin ya zama masa tamkar taɓin hankali. Da abina sai ya shiga a cikin kunnuwan mutanen da suka zo a wannan dare. Yanzu kowa tashi, a mun tambaye sa, amma me yake faɗa? Wai da abina. A haka ya tashi kimanin ƙarfe 11, ya laga gatari a wuyansa, ya lallaɓa don tafiya gida yana yin kuka. Husaini hankalinsa ya tashi, yanzu kai ya ruɗe, ya ce ko rai ko mutuwa. Wannan abin yana tunzura mutane, mafi yawa suna ɗaukar doka a hannunsu. Duk lokacin da aka yi maka hukunci wanda bai cancanta ba, yana fusanta mutane. Don Allah, a dinga yin hukunci na gaskiya da adalci. Yau ga Husaini ya shiga tsaka mai wuya akan dalilin hukuncin da ya ɗauka bayan ya yi gwagwarmaya, ya ga da abinsa, amma an yi masa ƙwace. Wannan al'amarin da ya aikata ya ba da mamaki. Yanzu ya tafo a gidansa. Lokacin da ya zo, sai iske matarsa tana zazzaga 'ya'yansa suna kuka, Asana da Usaina. A lokacin nan shikenan yana zawa sai yadda gatari ya kama su, ya ce, "Me suka yi ma kuka? Ɗazun ga dai suna kwance, ni ga sun rabuka ko sun firgita ko kuma sun yunƙura, sai suke ta yin kuka. Na kasa gane abin da yake damunsu. Ina tsammanin ko cikinsu yake ciwo, na jiƙa kanwa na ba su, amma duk da haka ba su bar kukan ba." A lokacin nan shikenan yake musu wasa, amma ba su saurare shi ba. A lokacin nan shikenan sai ya ci gaba da, "Ku yi haƙuri ‘ya'yana, ku yi haƙuri ‘ya'yana." A lokacin nan matarsa ta ga yayi furi, ma'ana yayi ƙura a jikinsa. Ta ce, "Mai gida, ina ka je ka yi aiki haka a cikin dare?" Sai yake cewa, "Ba gyara na ni ba, ɓanna ce ni." Sai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kake faɗa?" Sai ce, "Da abina." A lokacin da ta ji haka, sai ta tabbatar da ashe gyaran gatarin da yake yi, akwai aikin da yake yi. A lokacin nan shikenan, masu sauraron a wannan littafi, yanzu ta zo tana kakkaɓe masa ƙura, ya ce, "Bashi kawai." Sai ta ce, "Mai gida." A lokacin nan sai ya ce mata, Lariya, ta ce, "Na'am." "Ina ganin lokacin rabonmu ya yi." A lokacin nan ina Lariya sai ta kasa haƙuri. Wannan kalma da ya faɗa ya sanya ta ta yunƙura, kuma ya girgiza ta. Nan da nan tsoro Ya kama ta, ta yi ƙoƙarin lambaɗuwa ko riƙewa a jikinsa. Wannan riƙe sa da ta yi ya sa tana yin kuka. Kukan da take yi, ƙirjinta da zuciyanta suna kokawa, sannan idanunta suna zub da hawaye. A lokacin nan sai take cewa, wannan kalmar da ka faɗa min ita ce mafi muni a gare ni, saboda ba na tunanin akwai abin da za ya raba mu. A lokacin nan sai dariya, haƙoransa suka fito waje, amma girar idonsa ta kwashi ƙura sosai. A lokacin nan ya ce mata, Lariya, ta ce na'am. Kin san zuciya ba ta da ƙashi, kuma duk lokacin da aka kai ka ga bango, wata rana dole ka aikata abin da ba ka yi niyya ba. Na kai maƙura, na rasa mai taimakonmu a wannan doron duniya, na rasa adalci da gaskiya a rayuwata. Wannan shine ya tunzura ni, tun da gaskiya ba ta aiki, wannan ya sa na ɗauki wannan gatari ni je ina saran gini a wannan filin da kike kai mini ruwa, ki bani abinci. An ɗora gini mai girma. Na yi iya ƙoƙarina, amma na gaza, saboda wurin yana da faɗin gaske. Amma ki sani, na tabbatar da ba za a ƙyale ni ba. Amma da dai an tsaya an duba, da sai a dubi me yasa ni aikata wannan aiki. Amma babu wannan, ba lokacin ba ne. Abin da ya dame su, ta ya ne za su yi su ba mara gaskiya gaskiya, mai gaskiya a ƙwace masa ita? Wannan ya sanya na ce bari mu yi gatana, mu yi ta ta ƙare ƙungurus kan kusu. Lariya ta ce na'am. Ni Husaini, na bar miki ‘ya'yana amana, na san da zan halarci gidan yari ko kuma a kashe ni, don haka rabuwar mu ta tabbata. A lokacin nan matarsa ta fara jiniya don kuka, take cewa, don Allah ka daina faɗin wannan maganar. Ran nan ba su yi bacci ba. Abin da yake faruwa tun cikin dare, labari ya isa a wurin mai gidan wanda aka ce masa Alhaji Kalto. Alhaji Kalto yanzu da haka ta faru tun cikin daren ya zo ya yi ziyara, ya ga an yi masa ɓanna. A lokacin nan shikenan ya shigar da rahoto a inda ya cancanta a wajen hukuma ta jami'an tsaro. Washe gari aka zo aka kama Husaini a gidan shi, gidan da bai da katanga, sai darni na kara, ɗan ɗaki da ya gada ga mahaifansa, ‘yan ɗakuna biyu ne na laka, in ana ruwa suna yin yoyo. A lokacin nan shikenan matarsa tana kuka, ta riƙe ‘ya'ya. A lokacin nan sai yake ce mata, karki damu, dama rayuwa haka ta gada. Dole ne ka gamu da huci na mutane a lokacin da kake neman gaskiya a wurinsu. Mamata, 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 haka ya faɗa. Amma wa yake kira kenan? Yana kiran uwarsa da take kabari. Ya ce, babana, ga labarin, ka bar mini fili wanda yake ni gada a gare ka da ka saye da zufarka. Yau ga mai ƙarfi ya raba ni da wannan fili. Sannan gashi ana ƙoƙarin a kai ni a dwaɗe. A lokacin nan matarsa ta zaburo ta biyo mota da 'ya'yan tana talai-talai. Ina, an wuce da Husaini. Wannan mata ta je ta zauna tana yin kuka, kuka mai ƙarfi. Lariya ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin nan shikenan sai take cewa, wanda yake bani in ci in sha, ya zo ya zamna tare da ni. Allah, gashi wa an kame shi. Allah, gare ka ne mafita take, muna neman mafita Allah. Allah, na roƙe ka dan isan mulkinka Allah, dan soyayya annabin rahama. Allah ka Shikenan yanzu kai ta rungumi.